Ce 'yar kimanin shekaru 10 da haihuwa. Zaune take gaban tukunya tana cin ɗumamen tuwo. Ruwan da ke gefenta ta ɗauka ta sha. Tura tukunyar gefe ta yi tare da tsala uban ihu tana shure-shure tana cewa, "Iya an kwashen tuwo, wallahi loma ɗaya na yi." Mahaifiyar tata da ta kira da Iya ta fito da sauri ta zo gurin yarinyar ta ce, "Tinene, waye ya kwashe tuwon?" Tinene ta ce, "Almajiri ne kuma ya gudu, ni dai ki sa min wani." Ganin kukan nata yana gaba ya sa Iya sa mata tuwon tana rarrashinta. Iya na zaune Tinene ta cinye tuwo ta yi gyatsa, tana shirin tashi ta saki fitsari a wando. Cike da masifa Iya ta miƙe tana cewa, "Ke dan ubanki sakayyar da zaki min kenan watan azumi Allah ta'ala kin ƙi ko da kwatantawa ko sau ɗaya ne." Tinene ta cuno baki gaba kafin ta ce, "Zan yi gobe, ai baba ya ce zai siyo min gurjiya." Iya ta yi tsaki tana cewa, "Aikin kenan, ai sai ku haɗa ku ba da himma." Ta shige ɗaki. Jikin Tinene a jiƙe haka ta fice. Tana fita ta tsaya a ƙofar gida tana tunanin gurin zuwa. Tuno wata amarya da aka kawo ta kawunan nan ta yi, ta ruga da uban gudu tana gudun tana cewa, "A haye na cinye tuwon Iya, zani in ci na gidan amare." Cin karo ta yi da mai tallan goruba ta ce, "Kai Idi kawo." Yaron na kawowa ta ɗauki guda biyu ta ce, "Gobe idan ka fito tallan ƙwai ka zo ka karɓi kuɗinka." Idi da ke sauke tiren goruba ya shaƙo wuyan Tinene tare da cewa, "Don uwarki ajiye min ko ki ci na jaki." Sai da ta shammace shi ta ruga da uban gudu tana ce masa, "Biyo ni ka ga wallahi sai na cire maka ƙafa ɗaya." Kasancewar ta yi masa nisa ya sa Idi cewa, "Allah zai saka min kuma sai Allah ya haɗa ki da mai dukanki." Tinene ta yi masa gwalo ta ƙara da gudu. Tana gudu tana cin goruba bata sani ba ta bige Bafulatana da ƙwaryar nono. Ƙwaryar ta fashe nonon ya zube kasancewar Bafulatanar budurwa ce dan bata fi 13 years ba kuma bata da wani jiki. Tsalle ɗaya ta yi ta cafko Tinene ta damƙo wuyanta tana cewa, "Za ka ci ubanka shege ya zubar mini da nono." Tinene da ke ƙoƙarin ƙwacewa ta durƙusa har ƙasa tana zaro ido ta ce, "Dan Allah Anty Fulani ki yi haƙuri, wallahi ba da sani na na yi miki hakan ba." Igiya Fulani ta samo tana riƙe da Tinene ta ɗaure mata hannaye ta riƙo ƙugunta ta ɗauki ƙwaryar nonon ta ja ta suka dinga tafiya. Sun yi tafiya mai nisan gaske saboda Tinene kuka kawai take saboda zafi da hannunta yake yi da kuma janta da Fulani ke yi. Suna isowa rugar su Fulani, Tinene ta tsala ihu tare da cewa, "Wayyo jama'a, ta sato ni, ku kawo mini agaji." Da sauri mahaifiyar Fulani ta fito daga bukka tana cewa, "Hande min bone, mai ya faru ne Fulani?" Fulani da ke sauke numfarfashi ta ce, "Dada am wannan yarinyar ya zubar mana da nono, wallahi sai ya shi kashi dan ba zan ƙyale ta ba." Dada ta matso gaban Tinene ta ce, "Fulani sake ta." Bayan Fulani ta sake ta, Dada ta ce, "Ke yarinya a ina kike?" Tinene ta ce, "A Lazuru nake." Dada ta kamo hannun Tinene ta ce, "Allah sarki, ke yar waye?" Tinene ta ce, "Ni yar Abubakar mai hula ce." Washe baki Dada ta yi, kana ta riƙo hannun Tinene ta ce, "Zo mu je ɗaki ki sha fura." Fulani da ta cika ta yi fam ta ce, "Ayya Dada, nono ta zubar min shine zaki ce mata ta shigo ɗaki?" Tinene ta yi wa Fulani gwalo har da yin rawa, amma Dada bata gani ba. Bayan sun shiga, Dada ta dama wa Tinene nono da fura ta sa mata siga, ta ɗauko mata ludayi ta ce, "Maza ki sha ki ƙoshi, ai mahaifinki mutumin kirki ne, ya taɓa taimako na lokacin da na ji targaɗe a hannu, ya min gyara mai inganci kuma har yanzu muna mutunci da shi." Cikin jin daɗi Tinene ta ce, "Ai za ki bar ni in kwana a nan ko?" Dada ta ce, "Kai dai bari ranar Juma'a ka zo ki kwana min biyu ki tafi." Duk wannan hirar da Dada ke yi da Tinene, Fulani na zaune a bakin ƙofa tana jin su. Bayan Tinene ta gama shan nono ta gyara zama ta ce, "Ni dai sai gobe zan tafi." Dada ta ce, "Sai ai iyayenki ba su sani ba." Da ƙyar Dada ta sa Tinene ta tashi ta nuna mata hanya tare da yi mata alƙawarin in har ta zo ranar Juma'a za ta yi kwana 2 ta koma gida. Fulani da ke zaune ta ce, "Aradu, ko da wasa idan kika ƙara dawo mana gida sai na cire miki ƙafa." Tinene ta murguɗa baki ta ce, "In ke kika yi min ƙafar ai sai ki karya." Dada ta ce, Fulani am ba fa sa'ar ki bace kuma mahaifinta na da kirki." Sai da Tinene ta bar gidan Sannan Fulani ta shiga 'yar bukkar tasu ta cikin gonaki ne ta dinga bi tana wucewa. Tana zuwa gurin gonar karas ta tsaya tana cewa, in cira ko kar in cira? Sai kuma ta ce Allah ma ya ce idan abu ya baka sha'awa ka ciri guda biyu, in har ka ciri uku to ka yi sata. Ta je cikin sauri ta bugi karas manya guda biyu ta sa a aljihun wandonta, ta mayar da ganyen karas ɗin a matsayin karas. Tsayawa ta yi a wani ɗan rafi wanda ruwa ke gudu, ta wanke karas ɗin tana tafiya tana ci har ta iso ƙofar gidansu da raguwar karas guda ɗaya a hannunta. Kasancewar karas ɗin manya ne, da gudu ta faɗa gidan nasu tare da runguma Iya da ta ganta a tsaye ta yi tagumi, kuma ta san ita ɗin ake nema. Ciro karas ta yi a aljihunta ta miƙa wa Iya ta ce, kin ga karas ɗina da wani mai gona ya bani? Ajiyar zuciya Iya ta yi kana ta ce, yanzu kin fi ƙarfin in za ki guri ki yi min magana ko? Tinene ta ce, Iya, shi fa ya kira mu ya ce mu je mu cire masa ciyayi kaɗan ya ba mu ciyayi kaɗan ya ba mu karas da goruba. Ta ciro goruba guda biyu a ɗayan aljihun, ɗaya ta fara ci, ɗayar kuma bata ci ba. Ta miƙa wa Iya wacce bata ci ba. To an gode, Iya ta ce tare da cewa maza ta shiga ruwan wankan ki can na juye miki ki je ki. Ni wallahi na gaji da wanka kullum ai ka ce agwa sai ka ce agwagwa. Iya ta ce, aiko in dai baki je kin yi wanka ba sai na yi kyauta da kayan sallaki. Waro ido Tinene ta yi ta faɗa bayan gida da gudu ta cire kayan jikinta ta zauna tsirara kan dutse da suke zama idan za su yi wanka. Gama wasanta ta kwara ruwan ta riƙo wandonta a hannu tana cewa, wayyo sanyi, wayyo sanyi. Ta yi ɗakin Iya da gudu. Hayewa gadon Iya ta yi mai rumfa tana cewa, wayyo ni Tinene, aure ya mutu ga gara raɓe-raɓe. Iya na ɗaga na da gwale ta ce, ke Tinene, me kike cewa? Dariya ta sa tana dariya. Saukowa ta yi ta shafa mai ta sa hoda da jan baki ta sa kwalli har da jan wani abu wai shi hawayen masoyi. Cikin ɗaga murya Iya ta ce, Iya, wane irin kaya zan sa? Iya da ke haɗa wutar abinci kasancewar ana kiran sallar la'asar, ki sa atamfar nan wacce na zanke jiya. Tinene ta turo baki tare da cewa, wallahi ba su zan sa ba, na sallah na zan sa. Iya ta ce, na shiga uku Tinene, kin mance a watan azumi muke, bayan haka ma ban ajiye komai ba na game da kayan sallaki. Jin Tinene ta yi shiru bata amsa mata ba yasa tabbatar mata da cewar ai Tinene ta yi gaban kanta. Ai kuwa Tinenen ta fito sanye da wata atamfar roba. A garin ana kiranta da matso kusa ka ji kunya. Tana washe baki kamar gonar auduga. Tunda ta fito Iya ke kallon ta, sai da ta zo dab da ita ta kwashe ta da mari kafin ta ce, wai me yasa ba kya ji sam? Na ce ki bari sallah ta kusa, tunda yau insha Allah idan mun kai azumi 25, amma taurin kai ya hana ki ko? Tsalle Tinene ta yi kana ta dire ta ce, wallahi tunda kika duke ni sai dai ki nemi mai fita miki da tallar kuɓewarki, dan ko ƙwar gida ba za ni ba. Iya ta riƙe baki, abin duniya ya ishe ta, ta ce, na ga ta kaina, wato har kin girman da zaki fara sa'in sa da ni ko? Iya na kiran Tinene tana tafiya har ta kai bakin ƙofa bata juyo ba, sai ma wani harara da take jifo wa Iya. La haula wala quwwata illa billah, Iya ta ambata tana mai rintsa idanunta ta ce, inda a ce ke yar kishiya ce da sai a ce ta saki ta saki a gaba, to sai aka yi rashin dace uwarki na raye, dan kowa za su kashe su rufa da iyayensa, amma ke mutum bai isa ba ko? Kin gani Iya, aure nake so, ga su Ladidi da Lantana nan duk an yi musu aure, amma ni ko samari ma bani da su, Tinene ta faɗa tana shirin kuka. Iya ta girgiza kai a fili ta ce, ni wallahi rashin kanki har yana damuna, ke wacce irin yarinya ce da zaki dinga ɗaga min hankali? Iya bata sani ba har Tinene ta fice. Tinene na fita ta shiga wani gida a maƙotansu ta kwaɗa sallama. Amaryar da ke ciki ce ta amsa tare da cewa, wannan wa zan gani tunda aka yi auren baki zo ba? Tinene ta ce, yaushe zan zo kina ji jima an ƙi yi min aure? Amaryar da bata fi Shekara 14 ba. Ta sa dariya kuma ta sa dariya kana ta ce, "Ai kuwa baki kai aure ba Tinene, shekarar ki fa 10 kuma ko ƙirgen dangi baki fara ba." Tinene da ta ji haushi ta ce, "Idan saurayin ya zo don Allah kar ki bar shi ya shigo gidanmu." Ta yi tsaki. Hannun Tinene amaryar ta kamo suka shiga ɗaki, ta zaunar da ita kan kujera. Ɗaki ne ciki ɗaya, can gefe kuma gado ne mai rumfa, daga gefen gadon kuma doguwar kujera ce mai zaman mutum uku, daga gefen kujerar kuma randa ce, akan randar akwai kwandon kifa kwanuka. "Lantana, ni fa yunwa nake ji," Tinene ta ce tana turo baki. Amarya Lantana ta ce, "Au, baki a azumin kenan." Tinene ta miƙe tana girgiza ta ce, "Ni fa ba tambaya ta ce ki ba, in za ki bani ki bani, idan ba za ki bani ba ki kenan." Amarya Lantana ta riƙe baki tana dariya. Har ƙarfe 5 na yamma Tinene na gidan Lantana.
Lokacin da Lantana ta fito waje ɗora abincin shan ruwa, Tinene ta fara bincike a ɗakin Lantana. A hankali ta sunkuya ƙarƙashin gado ta jiyo ƙarnin kifi a wata takarda. Waro ido ta yi tare da buɗe takardar. A hankali ta ga kifi gammo ɗaya babba. Ta buɗe baki tana dariya. Ɗiba ta yi ta dinga turawa a bakinta kafin ta haɗiye wani ta tura wani. Kasancewar Lantana ta shigo babu sallama yasa Tinene bata san shigowar ba. Lantana ta rafka salati tana tafa hannuwa kafin ta ce, "Na shiga uku na baran kaɗa, shi kenan Tinene ta ci abincin ɓera." Da sauri Tinene ta ɗago kai baki cike da kifi ta furzar tana da na bakinta kafin ta ce, "Kin ga iya wanda na ci kenan na ci." Tana ɗaga hannaye sama. Da gudu Tinene ta miƙe ta je ta kuskure baki tana cewa, "Wayyo na mutu na lalace, ko dai a watan Ramadan zan wulla." Tinene da ke juya miyar tumatir ta ce, "Ni dai yanzu ban san me zan baki ki hya ba, amma ki bari Habu ya dawo ko ya san abin da ake hya." Tinene irin babu damuwarta ɗin nan ta zauna zaman jiran abincin Lantana ya dahu. Ƙarfe 6:47 lokacin ana ta kiran sallah daga mabambantan masallatai. Bayan an sha ruwa lokacin Lantana ta sauke girki ta zuba wa Tinene shinkafa da miya cikin roba mai zurfi ta ce, "Ki tashi dare yayi." Ko musu babu ta miƙe ta yi mata sai da safe. Tun a ƙofar ɗakin Lantana cikin Tinene ya fara murɗawa har ta isa gida. Tana shiga ta hango babanta a zaune tsakar gida akan tabarma. Kasancewar garin yayi duhu yana ganin mutum ya fara cewa, "Waye wannan, waye?" Tinene ta ce, "Ni ce baba." Tana isowa gurin baban ta faɗi tana murƙususu. Robar abincin ta yi gefe, Allah ya sa da murfi. "Subhanallah," baba ya ce jiki na rawa ya kamo ta ya kai ta ɗakin Iya da ke sallah. Tana yin sallama ta ce, "Me ya same ta?" Baba ya ce, "Ni ma haka na ganta tana shigowa ta faɗi." Baba ya sauri ya ɗibo ruwa ya watsa mata. Abin da suka gani ne ya matuƙar firgita su. Wani farin miyau ne ke fita da ta bakinta, sai yunƙurin amai take amma ya ƙi zuwa. A tsorace baba ya fice da ita kemis ɗin Halilu da ke ƙofar gidansu. 'Yan gwaje-gwaje ya yi mata, kana ya ce guba ta ci kuma ta yi mata illa. Daidai lokacin da Iya ta shigo kemis ɗin ta ji abin da likita ya ce, kuka ta fashe da shi tana cewa, "Waye zai kashe mata yarinya? Ko ma waye ba za ta bar shi ba." Likitan ya ce a siyo madara da Maltina a bata da lemun tsami. A daren baba ya tafi shago ya siyo duk abin da aka ce ya dawo. Bayan ya ba wa likitan ya shiga bata tare da magunguna. Zuwa wasu 'yan lokuta ta fara kwarara amai wanda ya sa har shi likitan jin tsoro don aman da ta yi ba na wasa ba ne. Iya ta fara kuka tana ganin kila mutuwa Lantana za ta yi. Bayan ta gama aman Iya ta fara kuka tana ganin kila Tinene mutuwa za ta yi. Bayan ta gama aman ne aka shafa mata ruwa a fuska ta ɗauraye bakinta. Aka zaunar da ita suka fara jera mata sannu. Likitan ya yi wa su baba bayani akan akwai buƙatar a daɗo madarar ruwa kamar gwangwani uku ta sha zuwa gobe. Jikin baba na rawa ya ce insha Allah, daga nan shago zai wuce ya siyo. Bayan sun bar kemis ɗin baba ya wuce siyo madara, ita kuma Iya ta wuce da ita gida. Washe gari da safe Tinene ta tashi jiki babu ƙwari ko kaɗan, da rarrafe take fitowa Baba na ganin ta lokacin ya dawo daga sallar asuba, ya kamo hannunta ya koma da ita ɗaki, ya bata madara ta shanye, mata sannu. Zuwa ƙarfe 10 na safe aka siyo mata ruwan gishiri da suga ta sha sosai, kasancewar ba ta ƙin magani. Washe gari ta tashi jikinta da ƙarfi. Tun safe ta fara cika gidan da surutu, tun Iya na amsa mata har ta yi mata shiru. Tuni ta taho daidai saitin Iya ta ce, "Ni dai sai dai a bani kuɗi in siyo koko da ƙosai." Baba da ke jin ta yana daga ɗaki ya ce, "'Yar albarka, ga ₦10, maza je ki siyo ƙosan, kokon kuma an dama a nan gida tunda uwani ta iya abinci marasa azumi." Da sauri ta isa gurin Baba ta karɓo gomar ta fice da gudu. Tana shirin shiga gidan mai ƙosai ta ci karo da wani yaro da kwanon ƙosai a kansa ta kifar. "Kutumar uba," yaron ya ce yana mai yi mata kallon rashin mutunci. Hararsa ta yi ta kana ta riƙe ƙugu tana ce masa sannu. Kafin ta ƙara magana ya ɗauke ta da mari. Riƙe da kumatunta ta yo kansa tana cewa, "Don uwarka ni zaka mara?" Yaron ya ce, "An mara, ki yi abin da zaki." Haushi da ya kama ta ta tattake ƙosan a ƙasa tare da cewa, "Ka je asararriyar uwarka ta daɗo maka." Zai kuma marinta wani tsohon mutumi ya yi kansu yana cewa, "Ke ne ke ce baki da gaskiya, mazauci aikin gabanki." A nan za mu tsaya masu sauraro, sai a kashi na biyu insha Allahu.